نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasin mu na biyu a karatun wannan littafi na Usulus Sunna na al-Imam Ibn Abi Zamanin rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 4 ga watan Sha'ban, hijira na da shekara 1446, daidai da 2 ga watan 2 suka ce miladiya tana da shekara 2025, inda muka haɗu a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala da yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar. A wannan darasi na biyu za mu tashi babi na farko, babun fil haddi ala luzumi sunnati wattiba'il a'imma. Babin da ya zo yake bayani fil haddi, game da kwadaitarwa, zaburarwa, ala luzumi sunna, kan cewa mutum ya lazimci sunna, wattiba'il a'imma, da kuma bin jagorori na ainihin al'ummar musulmai, wato sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da malaman da suka biyo bayansu wanda suke kan tafarkinsu. Asalin kalmar as-sunna, kun san da cewa malamai sukan furta ta a fannoni daban-daban da kuma gurare daban-daban. Abinda mutane suka yi sani galibi game da sunna shine idan an ce sunna, fassarar da malaman fiqh ke mata shine abinda ake ce ma ƙaunar farilla, abinda in kayi zaka samu lada, in ba kai ba kuma baka da zunubi. To wannan sunna a gurin malaman fiqh kenan, wadda ba ita ce ake nuhi ba a wannan babin da muke karatu a cikin wannan littafi ɗin. Sannan kuma sunna takan zo da ma'anar hujja ta biyu da ake kafa dalili da ita a musulunci, sai a ce alkitab wa sunna, ƙur'ani da sunna, wanda wannan shine ma'anar sunna a gurin malaman usulul fiqh. Ya ga ce sunna wato hujja ta biyu a musulunci. Idan aka ce hujja ta biyu, ma'ana in an zo babin lisahi na farko, na ɗaya, na biyu, na uku, sai a ce sunna. Kamar yadda sunna tana zuwa da ma'anar al'aqida, ma'anar aqida a gurin malamai. Za ga duk littafan aqida wanda ake rubutawa masu sunan as-sunna, to ana nuhin duk abin da ya kuɓuta daga bid'a, ya zamanto tatacciyar aqida wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake akanta da shi da sahabbai. Kamar wannan littafin da muke karanta, Usulus Sunna, kamar Usulus Sunna na al-Imam Ahmad, kamar Sharhus Sunna na Al-Barbahari, Sharhus Sunna ta Al-Muzani, Usulus Sunna na Al-Humaidi da makamantansu. To amma anan mi mala yake nuhi da luzumus sunna? Wato mutum ya lazimci sunna, hanyar Annabi alaihi salatu wassalam kenan, hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma wattiba'il a'imma, da kuma bin hanya ta magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Malai ce i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, anna sunnata, cewa ita sunna, dalilul qur'ani, tana nuni zuwa ga alqur'ani. Na abin da yake nufi da sunna a wannan kalma din, i'lam rahimakallah anna sunnata dalilul qur'an, nan yana nuni as-sunna bi ma'ana al-ahadith, haditha Annabi alaihi salatu wassalam suna nuni zuwa ga alqur'ani. Kamar yadda zaka ji waɗansu daga cikin magabata suke cewa as-sunnatu tufassiru al-qur'an, kamar yadda al-Imam Ahmad yake faɗa, ita sunna ita ke fassarar alqur'ani. Wato alqur'ani shine asulin.
Sunna kuma ita ke fassara shi, ita ke sharhin shi da bayanin shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alqur'ani dan kai ma mutane bayanin abin da aka saukar musu. Kenan asuli an saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam da Alqur'ani. To wannan Alqur'ani din yana buƙatar sharhi, yana buƙatar bayani, yana buƙatar fassara. To nauyin fassara Qur'anin Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya dora mashi. Shi yasa kuke ganin a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, duk lokacin da wata aya ta sauka wanda sahabbai ba su fahimce ta ba, sukan zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam domin neman ƙarin bayani da fassararta. Za mu ba da misalai guda biyu. Misali na farko, lokacin da Allah ya saukar da ayar allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wayanda suka yi imani kuma ba su haɗa imanin su ba, suka cakuɗa shi da zalunci, Allah ya ce waɗannan suke da aminci kuma waɗannan su ne shiryayyu. Sahabbai abinda suka fahimta a wannan ayar, az-zulm mutlaquz zulm, zalunci kawai. Da haka sai zamanto ayar ta musu nauyi, don suna ganin ba wani daga cikinmu wanda bai zalunci kanshi ba. Shine da suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya fassara musu ayar, yake cewa zaluncin da kuka fahimta a nan ba shine ake nuhi ba. Abinda ake nuhi da zalunci a nan shine abinda Luqman ya faɗa ma ɗan shi, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. To kaga yanzu wannan ayar Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara masahabbai ita, yi bayanin ta da sunna. Dan haka as-sunnatu dalilul Qur'an, as-sunnatu tufassiru al-Qur'an. Haka misalin da Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai horin zare ya bayyana gare ku, kun iya tantance shi daga bakin zare, sannan kuma ku cika azumi zuwa dare. Wani sahabi sai ya samu zaren shi ko ya shi guda biyu sa kasan matashin kai, kasan hilo. In ya ci ya ci, sai ya daga ya duba, sai ya ga bai tantance, sai da sahiya ta isko shi na wannan. Shine lokacin da ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya gaya ma Annabi ga abin da ya faru, ya ce mishi a'a, ai ayar ba abin da take nuhi kenan ba. Abin da ake nuhi da haske da duhu, farin zare da bakin zare, ana nuhin duhun dare da hasken alfijiri. Ku ci ku sha har ku tantance hasken alfijiri daga duhun dare. To kaga wannan sai zamanto Annabi alaihi salatu wassalam shi yake fassara Alqur'ani ga sahabbai. To shi yasa malamai suke cewa in ka ɗauki halayya na sunna game da Alqur'ani, za ka samu halayya ne kamar haka. Hali na farko, Qur'ani zai iya kawo wani bayani, sunna ta zo ta ƙarfafa shi. Kamar misali, Qur'ani ya haramta shan giya, sunna ta haramta shan giya. Qur'ani ya haramta shirka, sunna ta haramta shirka. Qur'ani ya haramta zina, sunna ta haramta zina. Kaga wannan babin ƙarfafawa kenan. Ko kuma ka samu Qur'ani ya zo da wani bayani a dunkule, amma sunna ta yi sharhin shi dalla-dalla. Qur'ani ya farillantar da yin sallah. Wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Allah ya ce ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Ya za a yi sallar? An fahimta? Sallolin guda biyar, a ce asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha'i huɗu. Wannan sunna ce ta yi bayaninsu. Duk wanda ya karanta Alkur'ani, ka ce mishi ya kawo maka cewa asuba raka'a biyu ce, la'asar da azhar huɗu huɗu, isha'i ma huɗu, magariba uku, wannan ba zai kama shi a Qur'ani ba. Karka rudu da hayaniyar masussuka da ya zo yi cewa din da aka cewa aqimus salata ko aqimis salata ana nuhin raka'a, sai karanta ayoyi 17. To.
To sai ya zamanto akwai lafuzza na ayoyi da suka zo da iqamatus sala wanda bai sa su a lisahin ba, ayoyin sun wuce 17. Daga cikin ayoyin da bai saka ba akwai wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Kaga in ya sa wannan sun zama 18 kenan. Da haka bayanin siffar sallah dalla dalla da abin da ake karanta a tsaye, in an yi ruku'i mi za a karanta, in za a taso mi za a ce, in aka yi sujada mi ake cewa, in an taso mi ake cewa, mi ake karanta a sujadar, siffar yadda ake zuwa, wannan duka sunna ce ta yi bayani. Saboda Qur'ani ya zo da shi ne mai mujmalan, a dunkule. Ko kuma bayani filla filla na zakka. Na farko dai mi ake hudda ma zakka? Tun daga ɓangaren kuɗi ko ɓangaren kayan noma ko kuma dabbobi, wanne ake hudda ma zakka, wanne ne ba a hudda ma zakka, in sun kai wane matakin ake hudda zakka, sannan ya zo hudda gwargwadon mi ake huddawa. Wannan bayanin ba da zakka ya zo dunkule a ƙur'ani, amma sharhin shi da bayanin shi filla filla wannan sunna ce ta zo da shi. Ko kuma a saki wani hukunci sunna ta ƙayyade shi, ko abin da ya kama da wannan. Wannan hali na biyu kenan. Hali na uku na sunna game da Alƙur'ani shine sunna tana iya ƙara wani hukunci akan hukuncin Ƙur'ani. Da Allah ya bayanin hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh har zuwa ƙarshen matan da Allah ya lisa wa Qur'ani wanda bai halatta arma. Sai sunna ta yi ƙarin cewa ba a haɗa mace da ya uwarta ko ƙaunar uwarta a kishi, ko kuma a haɗa mace da ƙaunar babanta ko yar babanta. An fahimta? To kaga nan wani hukunci ne wanda sunna ta yi ƙari akan ainihin Alƙur'ani. Wa annaha la tudraku bil qiyas, kuma ita sunna ba a riskatta da qiyasi. Qiyasi shine awo, buga misali. Ba a riskar sunna da wannan. Ba ka cewa in an buga misali kaza a cikin kaza to abun ya zama sunna. Wanda babin qiyasi a gurare biyu malamai ke magana akan shi. Malaman aƙida suna magana kan alƙiyas, haka malaman usulul fiqhi suna magana kan alƙiyas. Malaman sunna in suka suna magana a game da ƙiyasi, suna nihin ƙiyasi a babin aƙida, musamman cikin al'umurul ghaibiyya, siffofin Allah da suka zo a hadisai, siffofin Allah da suka zo a babin a cikin Alkur'ani mai girma, ko kuma ababen gaibu da Allah ya ba da labarinsu. To waɗannan la tudrabu lahal amsal, ba a buga musu misali. Shi yasa kaji Imam Ahmad a cikin Usulus Sunna ya ce wa laysa fi sunnati qiyasun, a cikin sunna ba qiyasi, wato a babin aqida ba qiyasi. Aqida kawai ana ɗaukar ta ne a cikin qala Allahu qala Rasul, abin da Allah ya gai da abin da Annabi ya gai alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah ya ba da labarin abubuwan da suke na gaibi, ko Annabi ya ba da labarin abubuwan da suke na gaibi, ko abin da ya shafi siffofin Allah, to waɗannan ba a buga musu misali kuma ba a riskar su da misali. Wannan ƙiyasi a babin aƙida kenan. Sannan ƙiyasi a babin usulul fiqhi shine dalili na huɗu daga cikin dalilan da malamai, jumhurin malamai suka yi ittifaki cewa ana kawo hujja da su. Ana kawo hujja da Qur'ani na ɗaya kenan, ana kawo hujja da sunna hadisi kenan na biyu, ana kawo hujja da ijma'in malamai na uku kenan, ana kawo hujja da me? Da ƙiyasi. Sai su ce maka ƙiyasin nan ya kasu gida biyu, akwai alƙiyasu sahih da alƙiyasul batil, ƙiyasi ingantacce da kuma ƙiyasi lalatacce. Shi ƙiyasi ingantacce shine ƙiyasin da ya cika sharuɗan da malamai suka shingida mai. Kamar misali ka ce shan burkutu ko shan caffalo ko shan ƙwaya haramun ne. Me dalili? Suka ce don suna buga ƙwaƙwalwa, duk abin da ke buga ƙwaƙwalwa kuma giya ce, giya kuma haramun ne. Kaga kayi ƙiyasin tramol ko kuma ƙwaya ko burkutu ko caffalo Akan giya wadda ake yi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wadda ko dai da inabi ake yin ta, ko da dabino, ko da sauransu, wannan sai a ce qiyasun sahihun, qiyasi ne ingantacce. To qiyasi lalatacce, wanda shine aka gina kan tsantsar ra'ayi wanda ba hujja ba, ka halatta wani abu ko ka haramta da mujarradin lalataccen alqiyasul fasid wanda bai cike sharuɗan malaman usulul fiqh ba. To shi ma wannan malamai suna magana a ainihin kan shi. To nan da malai yake cewa wa annaha la tudraku bil qiyas, lalle ita sunna ba a riskarta da qiyasi. Duk abin da ya zo a sunna to ana tabbatar da shi ne bisa kan wahayi, saboda sunna wahayi ce, Qur'ani wahayi ce. Ba a tabbatar da sunna ta hanyar qiyasi, kwatance ko abin da ya kama da wannan. Wala tu'khadhu bil uqul, kuma ba a riƙon sunna da auna ta bil uquli, da hankula. Nan duka malam raddi ne ke mai yan bid'a, saboda akwai daga cikin yan bid'a in ka ɗauka kamar mutakallimun. Idan malamai suka ce mutakallimuna, taron dangin wata babbar tasha ce wadda cikinta jahamawa sun shiga, wanda ake ce ma 'yan jahamiyya, cikinta mu'tazilawa sun shiga, cikinta asha'ira sun shiga, cikinta kullabiyya sun shiga, cikinta maturidiyya sun shiga. To waɗannan sai a ce musu mutakallimun. To waɗannan suna da abin da ake kira taqdisul aqli, tsarkake ƙwaƙwalwa da hankali. Duk da yake waɗannan da muka lisafa ko kuma muka ƙididdiga, matakin girmama hankali a gurinsu ba mataki ɗaya ba ne, amma dukkan suna ittifaki cewa ana ƙaddasa hankali, ana tsarkake hankali. Da haka za ka samu masu cewa idan aka ja hadisi sai ya ci karo da hankali, to za a yi watsi da hadisin a riƙe hankali. Ko kuma za su ce maka al'aqlu muqaddamun ala naql, shi hankali ana gabatar da shi akan nassi. Su ne Ibnu Taymiyya ya ma raddi da ya rubuta littafin shi Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, cewa babu cin karo ma kwata-kwata tsakanin nassi da kuma me, da kuma hankali. Nassi ingantacce na hadisi da ya tabbata da kuma nassi na Alƙur'ani da ya zo cikin Ƙur'ani ba su taɓa cin karo da hankali lahiyayye. In kaga cin karo tsakanin hankali da nassi, to ko dan shi nassin shi ne bai inganta ba kwata-kwata, ko kuma nassin ya inganta amma hankalin da ake auna nassin da shi shine an gurɓatacce, wata bid'a ko wani mugun tunani ya shige shi. An fahimci wannan? Shi yasa Professor Sulaiman Al-Ghusn ya rubuta wani littafi da ya sanya ma suna Mawqiful Mutakallimin min al-Istidlali bi Nususil Kitabi was Sunnah, matsayar 'yan ilimin surutu wajen kawo hujja da ainihin Alkur'ani ko kuma kawo hujja da sunna. To daga cikin manhajinsu suna auna hadisai ne da hankalinsu. An fahimta? Kuma abin da zai baka mamaki da gare su, ko da hadisi mutawatiri in ya ci karo da tunaninsu za su iya karyata shi. Ko da hadisin yana a Bukhari, yana a Muslim, muttafaqun alaihi, inda ya ci karo da hankalin za su karyata shi. To in kuma hadisi na goyon bayan su, ko maudu'i ne na ƙarya, suna kan hujja da shi. Daga cikin shubuhohinsu su ne masu ƙaryata hadisin cewa an yi wa Annabi sihiri, saboda me? Suka ce su hankalinsu bai karɓe shi ba. Suna ƙaryatar da hadisin ru'yatullah, cewa ana ganin Allah gobe kiyama, hadisi ne mutawatiri, amma suna ƙaryatar da shi, musamman mu'tazilawa, saboda ya ci karo da aƙidarsu ta cewa ba a ganin Allah. To amma kuma ga hadisin ƙarya da ya ce abu na farko da Allah ya fara halittawa shine hankali. Wai bayan ya halicci hankalin sai ya ce mai je ka dawo, ka huskanto, ka juya, ta dalilin ka nake saka mutum aljanna, ta dalilin ka nake ƙona mutum. Kuma sai ga suna kashi a littafansu a matsayin kawa mai kawa hujja. Za ka samu su aqlaniyuna ɗin nan na can da da na yanzu, da yawan za ka yi suna kawo hujja da wani hadisi na ƙarya cewa wai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Duk hadisin da aka gaya muku cewa na gaye shi, to ku auna shi da Alƙur'ani. In ya dace da Ƙur'ani, to ku karɓe shi. Idan bai dace da Ƙur'ani ba, kar ku karɓa. In ya dace da Ƙur'ani, ko da ba ni na gaye shi ba, to ni na gaye shi. To gini kan wannan, da kaga hadisi a Bukhari, sai su ce wannan hadisi ba su yarda da shi ba, su sai sun auna shi. In ya ci karo da hankali, sai su ce hadisin ƙarya ne, tare da cewa shi wannan hadisin da suke kawo hujja da shi hadisi ne na ƙarya. Malamai sun yi maganganu da bayanai akan shi, musamman As-Suyuti a cikin littafin shi Miftahul Janna, ha, Miftahul Janna, wanda ya rubuta akan masu inkarin hadisai ko masu musun hadisai, ya yi bayani game da maganganun malamai kan wannan hadisi da kuma cewa hadisi ne na ƙarya. To za ka samu su waɗannan 'yan hayaniyar masu tsarkake hankali da gabatar da shi akan ƙwaƙwalwa suna auna hadisai ne da sunna da hankalinsu. Shi yasa malai ce wala tu'khadhu bil uqul, inna ma hiya, kadai ita sunna abin da a wajibinka game da ita fil ittiba'i lil a'imma, shine bin shugabanni, wato bin sahabbai, bin tabi'ai, bin tabi'ut tabi'ina da a'immatul hadith. Shi yasa muka ce duk hadisi in kana so ka san ya inganta ko bai inganta ba, gurin malaman hadisi kadai ake komawa. Duk wanda ba malaman hadisi ba, ba a lisahi da maganar shi wajen tantance ingancin hadisi daga kuma rishin ingancin shi. Idan malaman hadisi suka bi hadisi suka tantance ingancin shi, duk wanda ya saba musu maganar banza ce, ba a lisahi da ita. Kamar yadda ka san idan likitoci suka tabbatar da ka'idar su ta likitanci, ɗan gareji bakanike bai zuwa ya ce wannan ka'idar ta likitanci ƙarya ce, su a garaji ba su yadda da ita ba, za a aiki da maganar shi? Sai a ce kawai mahaukaci ne, kusa sha igiya, saboda bai san abin da yake yi ba. To haka ka'idar malamai take. Da haka duk abin da hadisi ya zo da shi, idan dai magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da malaman hadisi sun tabbatar da shi, to kawai zaka bi su, zaka tabbatar da hadisin yadda suka fassara shi, haka zaka fassara shi. Walima masha alaihi jumhuru hadhihi al-umma, sannan kuma zaka bi ne abin da mafi yawan wannan al'umma suka tahi akan shi. Nan me yasa malam ya kira su jumhur hadhihi al-umma? Saboda Ahlus sunna su ne jumhuri na wannan al'umma. Dan ana samun cikin al'umma, hatta a zamanin salaf ana samun yan bid'a. Tun a bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, tun zamanin sahabbai, yan bid'a suka fara bayyana, khawarijawa suka bayyana, qadariyya suka zo suka bayyana, aka zo zamanin tabi'ai wannan mu'tazilawa suka zo suka bayyana da makamantansu. To kaga waɗannan ‘yan kaɗan ne daga cikin al'umma, kuma ba su ba ne shiryayyu. Su waye jumhur ɗin? Shine mutanen kirkin da ke a zamanin, na daga cikin sahabbai da tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina, waɗannan su ne jumhurul umma. Da haka in ka kalle su, ka sa al'ummar gaba ɗaya da na kirki da na banza, to su ne jumhur. Haka kuma in ka cire 'yan bid'a ka zo kana lisahin shiryayyu, to maganar waɗannan sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'in sai a ce mai ijma'u Ahlus sunna, ijma'in Ahlus sunna. Dan kun san ijma'i da malamai ke magana a kai a babin aqida ya sha bamban da ijma'i a babin usulul fiqh. A babin aqida maganganun Ahlus sunna kadai ne abun lura ya ka zo ijma'i. Duk abin da Ahlus sunna kansu ya haɗu a kai, ko 'yan bid'a sun saba, ba ruwan malamai da shi. An gane wannan? Wa qad zakara Allahu azza wa jalla aqwaman, Allah madaukakin sarki ya ambaci waɗansu mutane wanda ahsana sana'a alaihim, ya kyautata yabo a kansu. Faqala, sai ce fa Bashir ibad, kayi albishiri ga bayina, alladhina yastami'una alqawla, wanda suke sauraron magana, fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyau. Wato idan ya zamanto ga Ahlus sunna, idan ya zamanto ga Ahlus sunna sun yi magana daga cikin sahabbai ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'ut tabi'ina, sai yan bid'a suka saba musu. Yanzu nan maganganu biyu ne kaji. Ga maganar salafus salih, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, Ko maganar waɗanda suke kan a hanyarsu, ga maganar waɗanda suka saba musu. To bayin Allah na gari, fayattabi'una ahsana, za su bi maganar mai kyau ce. Wace ce magana mai kyau? Ita ce ta salaf, maganar sahabbai, maganar tabi'ai, maganar tabi'ut tabi'un. Sai Allah ya ce ulaika allazina hadahumullah. To waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, wanda suka bi abin da magabata suke akai. Wa ulaika hum ulul albab, waɗannan kuma su ne masu hankali na asali. Saboda duk wanda ya bi sahabbai, to ka san mai hankali ne. Duk wanda ya saba ma sahabbai, to hankalin shi bai amfane shi ba. Wanda duk ya saba ma manhaji na sahabbai da tabi'ai da tabi'i, to wannan baya cikin masu hankali. Ai kahirai bayan sun shiga wuta za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dan me yasa suka ce inda suna ji ko suna da hankali da ba su kasance cikin yan wuta ba? Ba wai a nan duniya asali sun haukace ba ne, suna kwasa ko suna tsintar shara akan titi ba. In an yi magana suna ji, sai dai jin bai amfane su ba, don saƙon da ke ciki da aka gaya musu ba su yi aiki da shi ba. Hankalin da ke gare su bai amfane su ba. Me ya amfani hankali dama? Shi ne ka tantance abin da zai amfane ka, ka bi shi, ka ƙyale wanda zai cutar da kai, ka nisance shi. Don ya zamanto hankalinka bai taimake ka wajen bin gaskiya ba, to baka da hankali kenan. Shi yasa suka ce inda suna da hankali. Da haka gini kan wannan, wanda ya saba ma hanyar salaf baya da hankali, saboda hankalin shi bai amfani shi ba. Wa amara ibadahu, wa kalla ya umurni ga bayin shi, fa qala, ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan shine tafarki na miƙaƙƙe tsayayye, fattabi'uhu, ku bi shi, wanda annabi ya zo da shi kenan alaihi salatu wassalam. Wala tattabi'u subula, kada ku bi 'yan hanyoyi na gehe, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar Allah ta asali. Zalikum wasakum bihi, wannan shine abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, don ku samu jin tsoron Allah. Wannan ayar malam zai kawo mana hadisin da zai fassara ta keke da keke. Qala, ya ce wa haddathani Abul Hazmi wa Abu ibn Masarrat al-Hijazi an Abi Abdullah Muhammad ibn Waddah an Musa ibn Muawiya as-Sumadihi ana Abdurrahman ibn Mahdi qala حدثنا حماد بن زيد عن عاصم عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود. الإمام ابن أبي زمنين يا رويت وانا حديثي لإسناد شي har zuwa ga Abu Wa'il Shaqiqu ibn Salama, har ga Abdullahi dan Mas'ud. Qala, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya zana muna wani zane, ya zana muna wani layi. Sun maƙala, da yi wannan layin miƙaƙƙe sai ce haza sabilullahi, wannan shine tafarkin Allah, shine hanyar Allah da ya ce wa anna haza sirati mustaqiman, wannan shine tafarki na miƙaƙƙe, fattabi'uhu, ku bi shi. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, sannan ya zana waɗansu layuka dama ga wannan zanen na farko da ya miƙaƙƙe, dama gare shi sai waɗansu 'yan ƙananan zane, hagu gare shi ya yi waɗansu 'yan ƙananan zane, waɗansu 'yan layuka ƙanana. Wa ƙala, sai ya ce hadhihi subulun, waɗannan hanyoyi ne. Ba Allah ya ce wala tattabi'u subul ba? To waɗannan su ne hanyoyin. Ala kulli sabilin minha shaytan, kowace hanya daga cikin waɗannan hanyoyin akwai wani shaidani da yake tsaye a kanta, yad'u ilaiha, yana kiran mutane zuwa ga ita wannan hanya wadda ta saki layin Allah. Du'atun ala abwabi jahannama, masu kira ne tsaye bakin ƙofofin jahannama. Man ajabahum kadhafuhu fiha, duk wanda ya karɓi kiransu to za su jefa ka cikin ƙofofin nan na jahannama. Wa qara'a, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, mala ya ce al-aya, ka karanta har zuwa ƙarshen aya. To kaga wannan daga cikin fa'idodin da zai fa'idantar da mu, hanya miƙaƙƙiya ta asuli da ke tseratar da kai zuwa gidan aljanna hanya ce guda ɗaya, kuma hanyar nan ita ce hanyar Allah wadda ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam da ita.
Kuma Annabi alaihi salatu wassalam bayan wannan hadisi, a hadithu liftiraq, ai ya gai cewa za a karkasu, za a rarrabu har kaso gida 73. Yace kuma duka wuta za su je in banda guda ɗaya. Da haka hanyar gaskiya guda ɗaya ce. Me wajibinka shine ka neme ta, ka bi ta. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda duk ya rayu daga cikinku zai ga saɓani mai yawa. Me mahitar? Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Na hore ku da bin sunnata da sunnar khalifofina. A hadithin al-iftiraq kuma ya ce dukkan su suna huta, hanyoyin nan 73 in banda guda ɗaya. Sahabbai suka ce wacce ce? Yace wanda yake kan abin da ni da ku muke a kan shi. Ina Annabi bai barka cikin duhu ba, alaihi salatu wassalam. Da haka duk wanda zai zauna ya ce a shi ya rude, musulmai sun rabu, ya rasa ina ne gaskiya take, bai ma san ina zai bi ba, in ka mutu a haka sai ka ji ka jahannama in baka yi anniya ba. Rabuwar kanun musulmai abu ne wanda bai da daɗi, duk musulmi bai son shi, amma Annabi ya gayi za a rabu, sallallahu alaihi wasallam. To ko ka so ko ka ki sai an rabu. To amma da ya ce za a rabu, wace mahita kai ya baka? Shine ka bi hanyar shi. To sai ka ƙi bin hanyar, ka tsaya kana ta kukan an rabu, to yaushe za ka tsira kai kenan? Da haka wannan shine abin da ya kamata ya yi shagaltar da kai. Sannan a wannan hadisi za ku ga Annabi alaihi salatu wasalam ya yi aiki da wani salo na karantarwa, shine zana ma mutane a zane, ya reɗa musu, ya ja layi a ƙasa su ga cewa ga yadda karatun yake dalla-dalla. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam salukan shi salo daban-daban gare shi na karantarwa. Kamin bature ya san wani rubuta ma mutum karatu a zana ka fahimta, tuni mun wuce wannan karatu a musulunci. Malai ce Ibnu Mahdiyin qal, wato bil isnad sabiq. Wannan ya daga cikin manhajin Ibnu Abi Zamanin. So da yawa in ya fara kawo hadisi da ya koro isnadin tun daga farko, to in ya zo yana son ya sake kawo wani hadisi na biyu wanda isnadin guda ne, to so da yawa bai maimaita shi tun daga farko. Kenan nan Ibnu Mahdi yana so ya ce maka da isnadin farko har zuwa ga Ibnu Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi kenan. Qala, ya ce wa haddathani Mansur ibn Sa'ad qala, ya ce sami'tu al-Hasana, ya ce na ji al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri yuhaddithu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ba da labari daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, Al-Hasan tabi'i ne, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce. A karatun mustalahul hadisi muke ce ma wannan hadisi mursal. Shi hadisi mursal asalin shi menene? Da'ifi ne. Kenan kun ga isnadin shi Ibn Abi Zamanin isnadi ne mursal, amma hadisin asalin shi yana Bukhari da Muslim. Na haka hadisin sahihi. Yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man raghiba an sunnati, wanda duk yayi watsi da sunnata ya kyamace ta, falaysa minni, to baya tare da ni. Wannan ai Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi ne game da aure, ce an nikahu sunnati, aure sunnata ce, faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya watsi da sunnata ya kyamace ta to baya tare da ni. Yace Ibnu Mahdi qal wa haddathani Mubarak ibn Fadala عن الحسن ابن أبي الحسن أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hawar yau da isnadin shi da ya gabata har zuwa ga Ibnu Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi, zuwa ga shi kuma malamin shi Mubarak ibn Fadala, shi kuma yana riwaya daga Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan isnadi mursal ne. Shi yasa Al-Albani rahimahullah ya raunana shi a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa. Yace Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa amalun qalilun, aiki dan kaɗan, fi sunnatin, a cikin sunna, wato kai aiki ɗan kaɗan wanda ya dace da sunna, khairun min amalin kathirin fi bid'atin, ya yi ma alkhairi sama da kai aiki mai yawa ma a cikin bid'a. Wannan hadisin ma'anar shi sahihiya ce, ma'anar haka take. Ka tashi kai raka'a biyu a cikin dare na sunna, ko ka tashi kai witirin raka'a ɗaya rak a cikin dare, kaga ai witiri sunna ce, ko da raka'a ɗaya ne. Hadisi a Bukhari da Muslim ya nuna ana witiri da Raka'a ɗaya. To ya hika je wani malami ya baka wuridin sallah a ce kai raka 333, raka'an nan ɗaya ta witiri ta yi waɗannan 300 ɗin albarka. Saboda me? Wannan raka'a ɗaya ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, shi ya karantar da ita. Wancan 333 ta wani katon banza ce, da haka ba lada a ciki. Galibi za ku ga biɗa wahala ke cikinta da kuma tarin yawa, sai dai ba albarka don babu sunna ciki. Sunna kuma ‘yar kaɗan ce, kuma kowa yakan iya yin ta. Yanzu a zaunar da kai a baka zikiri a ce 3,333, kowa ke iya wannan? Amma duk wata addu'a da za ga annabi ya karantar alaihi salatu wassalam, galibi ba zai ce maka huce su 100 ba, galibi bakin 100 ne suke tsaya. An fahimta? Hasuli ma kai ni ban tuna wata addu'a guda ɗaya ma wadda annabi ya taɓa ce a karanta ta sama da so 100 alaihi salatu wassalam. To kaga karanta addu'a so 100 abu ne mai sauƙi ga musulmi, amma 3,333 barazana ce kawai, wahala ce kawai, ba lada, saboda ba karantarwa annabi bace alaihi salatu wassalam. To dan bid'a abin da ke makabtar da shi shine yawan aiki. Mutum sai ya ce yanzu yana kama hankali, mutum ya ɗauki lasfika tun bayan isha'i yana ta zikiri, yana duka ƙirji, yana rawa har asuba, ka ce baya da lada? Na'am, bai da lada. Saboda me? Ba karantarwa annabi alaihi salatu wassalam. Shi annabi alaihi salatu wassalam shi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk ya aikata aikin da ba umurnin mu akan shi, to za a mayar maka da shi. An fahimci wannan? Qala haddathani abi an Abi al-Hasan ibn an Abi al-Hasan Ali ibn al-Hasan an Abi Dawud Ahmad ibn Musa an Yahya ibn Salam قال حدثني الخليل بن مرة عن الوضيني ابن عطاء عن مكحول أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السنة سنتان. أنا ابن أبي زمنين يا رويتو ونن حديثي إن إسناد شي هرزوا مكحول. مكحول شيما تابعيني، إسناد مرسل. قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa as-sunnatu sunnatani, ita sunna guda biyu ce. Sunnatun fi farida, sunna wadda take cikin farilla. Al-akhdhu biha, riƙo da ita wannan sunna, hudan, shari'a ce. Wa tarkuha dalalatun, barin ta kuma bata ce, saboda mai farilla ce. Kuma wannan shine asali a shari'a. Duk abin da yake farilla ne, riko da shi shiriya ne, barin shi bata ne. Misali yanzu mutum ya ce shi kawai ya bar azumi, wannan bata ce. Ko mutum ya ce ya bar sallah, bata ce. Wa sunnatun fi ghairi faridatin, da sunnar da ba farilla bace, al-akhdhu biha fadilatun, riko da ita mustahabbi ne, falala ce. Wa tarkuha laysa bi khati'atin, barinta ba sabo ba ne. Kaga wannan sai zamanto sunna da ma'anar malaman fiqh kenan, abin da in ka yi shi zaka samu lada, in baka yi shi ba baka da zunubi. Misali raka'atul fajr, yin ta sunna ne, saboda ya zo daga annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, tahi duniya da abin da ke cikin ta. Amma da mutum zai mutu bai taɓa raka'atul fajr ba, sai a ce ya tabka babba hasara, saboda ya rasa lada mai ɗimbin yawa. Amma za a yi mai azaba kan bai yi raka'atul fajr ba? La, ba za a yi mishi azaba ba. Azumin Litinin da Alhamis yana da me? Yana da falala. Amma da mutum zai mutu bai taɓa yin shi ba, ranar tashin kiyama ba za a yi mai azaba sanadiyar bai azumin Litinin da Alhamis ba. Qala Yahya wa haddath, ya ce Yahya nan yana riwaya da isnadi wanda ya gabata kenan har zuwa ga Yahya ibn Salam, har yanzu irin wancan uslubin ne ya maimaita. Qala yake cewa wa haddathani Hafs Ibn Umar ibn Thabit ibn Qais an Khalid ibn Ma'dan an Abdurrahman ibn Amr as-Sulami an al-Irbad bin Sariya, daga al-Irbad dan Sariya, sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan hadisi sahihi ne.
Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi da waɗansu daga cikin malamai. Irbadu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa duka annabi ya ce bata ce sallallahu alaihi wasallam. Tunda ko annabi ya ce maka duka, ba wanda ya sai cire ma wani ba ciki, dan daman ba mutumin ya shigar da biɗar balle ya cire ta. Shi annabi alaihi salatu wassalam shi ya zo da hukuncin kuma shi ya ce duka, to ba wanda ya sai mai gyara, ba wanda ya sai mishi gyara. Wannan abin da zaka haɗu shi a waɗansu littafai na waɗansu daga cikin malamai irin su Izzuddin ibn Abdussalam, a ce maka biɗa ta kasu gida biyar: akwai biɗa wajiba, biɗa makaruhiya, biɗa mustahabba, biɗa mubaha, ga sunan dai. Shi ne abinda asali malamai sukan ce shi ne fara wannan taksimin. Da gare shi ne su Ash-Shatibi suka ɗauka, su Ibn Fodiyo su ma duka, Usman ibn Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, duk ciki suka ɗauka. To shi karan kanshi taksimin shi ma biɗa ce. Ba ya ce akwai biɗa wajiba ba, mustahabbiya, mubaha, makaruhiya, muharrama. To taksimin ma wata biɗa ce, tunda annabi ya ce kullu bid'atin dalala. Wani daga cikin 'yan ɗariƙu da ya tashi makan su rushin kunya, sai ya ce duk wanda ya ce kullu bid'atin dalala, nufin dukkan biɗa, ya ce katon jahili ne. Ya ce shi ke nan jahilci ya je gida. Dan in yasi ma haka ya faɗa, tare da cewa shi in yasin kasurgumin ɗan biɗa ne, amma shi da kanshi ya yarda kullu bid'atin ɗin nan, yace tana nan akan babinta. A cikin littafin shi Tabsiratul Anam fi anna al-ilm huwa al-imam, in kana karanta wannan magana da kai ka aza salafi ne ke magana. Daman shine muguntar biɗa. Dan biɗa bai da alƙibla. Wani lokaci in biɗar shi ta kaɗa shi, sai ka ji shi ya wada a sunna. In kuma ta haɗa da shi a wani gefen, sai ka ji shi kawai ya hito tala zindiq, ya hito wani ƙaton zindiki. Dama haka biɗa take. An fahimci wannan? Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Allah laka iya rawaito da gare shi, yake cewa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Duk wata biɗa bata ce, ko da mutane sun ganta cewa tana da kyau. Yahya har yanzu da isnadin da ya gabata, Yahya ibn Salam yana cewa wa haddathani al-Hasan ibn Dinar an al-Hasani, daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, isnadi ne mursal. Qala, yace isnadin hadithin mursal ne, amma shi hadisin asalin shi sahihi ne. Hadisi din sahihi ne, ya zo a cikin kutubus sunan kamar irin Sunan Ibn Majah da makamantansu, da ma'anoni daban-daban, ko da lafuzan ba ɗaya bane. Hadisin yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa ala, ku saurara, hal asa rajulun, ma'ana kamar yadda ya zo a waɗansu lafuzzan wannan hadisin, la ulfiyanna rajulun, kada in samu wani mutum daga cikinku yukazzibuni, wanda zai rinka ƙaryata ni, wa huwa muttaki'un, mutumin yana gishirce kishingide, ala hashayahu, akan shinhidar shi. An fahimta? Kada a wayi gari a samu wani mutum wanda zai ƙaryata annabi alaihi salatu wassalam, mutumin na kishingide akan shinhidar shi, ya bulughuhu alhadithu anni, yace hadisi zai iso gare shi daga ni, ji annabi alaihi salatu wassalam. Fa yaqulu, sai gaji mutumin yana cewa ya ayyuhan nas, yace ya ku mutane, kitabullah, Qur'ani kawai, da'una min hadisi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ku raba mu da waɗannan hadisai da kuke cewa annabi ya ce alaihi salatu wassalam. To kaga wannan hadisin yana daga cikin alamomin da ke tabbatar ma da annabtar annabi alaihi salatu wassalam, saboda nan tsoratarwa ne yake, yana gayi ne, yana tsoratarwa saboda ishara da cewa irin waɗannan mutanen za su bayyana gaba. Kun san inkarin sunna, dukkan malaman musulunci kaf sun yi ittifaki, kansu ya haɗu cewa duk mai inkarin hadisai yana ƙaryata su, to ba musulmi bane. Wa in hafiza alquran, ko da hafizin qur'ani ne, kafiri ne, ba musulmi bane. Da haka 'Yan gungiya ko 'yan tatsine, mu ba mu ɗauke su musulmai ba dama. Ba su da bambanci da kafirai a gurinmu. Hasulin ma kafiran ne. Ibn Hazm a cikin Ihkamul Ahkam ya nakalto ijma'in malamai kan cewa duk wanda ya inkarin sunna kafiri. As-Suyuti a cikin Miftahul Janna da muka yi ishara gare shi ɗazu, shi ma ya nakalto wannan ijma'in cewa duk wanda ya inkarin sunna da Annabi alaihi salatu wassalam kafiri ne. To amma me asalin tarihin inkarin sunna? Wannan wani tarihi ne mai kwaɗi. Abu na farko dai, inkarin sunna malamai na kasafta shi gida biyu. Kashi na farko, inkari daga ɗaiɗaiku, a samu wani mutum can shubuha ta hisge shi ya yi inkarin sunna. An yi samun wannan a tarihi daga ɗaiɗaiku kamin abun ya zama wata jama'a mai zaman kanta da take inkarin hadisan. To amma in ka zo kana magana game da jama'a mai zaman kanta ba ɗaiɗaiku ba, galibi malamai suna farawa ne da khawarij. Khawarija suna daga cikin wanda suka yi inkarin waɗansu hadisai da waɗansu dokoki, amma ba dukkan hadisan ba. Kamar rajumu, inkarin cewa su ba su ga rajamu ba a ƙur'ani. Me rajumu? Idan mutum mai aure ko wanda ya taɓa aure ya je ya yi zina, a jehe shi har ya mutu. Khawarij sun yi inkarin wannan. Da khawarija su aka fara samu da inkarin sunna a matsayin jama'a wadda take da wata tahiya da take tahiya a kanta. Bayan khawarijawa, 'yan Shi'a. Musa 'yan Shi'a suna inkarin sunna. Yawwa, in ka ji mun ce alkitabu wa sunna, ƙur'ani da sunna, ka ji ɗan Shi'a ya ce alkitabu wa sunna, sunnar da kai kake nuhi da ita ba ita ce yake nuhi ba. Shi za ku ke ganin littattafan hadisansu daban ne. Za ka ji wani Usulul Kafi, ha, shine babban littafin su na hadisai. Sharuɗan karɓan hadisi a gurin musulmai sun sha bamban da sharuɗan karɓan hadisi gurin 'yan Shi'a. An gane wannan? Da haka 'yan Shi'a suna daga cikin munkir sunna, masu inkarin sunna. Duk sunnar da ba su suka rawaito ta ba, to inkarin ta suke. Don su dole sai ya zamanto sunnan nan an tariqil a'imma, daga a'imma ne take biyowa, liman nan nasu daga cikin ahlul baiti. An fahimci wannan? To sannan kuma sai Mu'tazila. Mu'tazilawa su suka yi fice a wannan babi, irin fice wanda yake mai muni. Shi yasa zaka ga har yau ɗin nan 'yan bokon Arabiya ni nake kiransu. Kun san nan ƙasashen mai aka ce 'yan boko wanda suka yi karatun Turanci kenan ko? To a ƙasashen Larabawa 'yan bokon Arabiya wanda 'yan boko ne sun yi karatun boko da Larabci, sai ga sun kutso suna magana game da hadisai da sukar hadisai da inkarin hadisai. Sauransu za ka isko su udaba'u ne, literar ne, sun yi karatun al'adabul arabi ko kuma ilimin lugha. Sauransu ka same su ƙwararru ne a harkar fiziya, sauransu ƙwararru ne a falsafa, sauransu ba wanda za ka samu mutakhassis wanda ilimin hadisin ya je ya koya daga baya ko ba sukar hadisi, a ‘yan hayaniya ne kawai. To da haka Mu'tazilawa suna daga cikin wanda aka san su da inkarin sunna, wannan a can da kenan. To wanda Mu'tazilawa duk da sunan ya sake, har yau akwai ‘ya'yansu, don likulli qaumin warith, duk mutane na da magada. Yadda ka san salaf suna da magada masu bin aƙidar su da manhajinsu, to haka Mu'tazilawa suna da masu bin aƙidar su, masu jaddada ta da yaɗa ta. Irin su wannan da suka zo daga baya baya, su Ahmad Amin mai Fajrul Islam, Duhal Islam da makamantansu. Wannan dai wani tarihi ne mai tsawo, an fahimci wannan. To amma in ka ɗauka daga baya-baya, irin wanda suka fara bayyana gaba ɗaya suka ce kaf ɗin hadisai ba wanda suka yarda da shi, Ƙur'ani kawai. Wannan a ƙarni ya fara bayyana a ƙarni na 19 da abin da ya kama da yayo gaba. Asali wannan aƙidar ta fara bayyana, abu na farko dai a Indiya ta fara bayyana. Indiya aka samu wani mutum wanda ake ce Ahmad Khan.
A lokacin al-isti'marul Ingilizi, lokacin da Ingila ta zo ta yi colonization ɗin, ta yi colonizan ƙasar Indiya, wanda ake ce ma al-istimar, wa huwa fil haqiqati istikhrab. An fahimta? Ko kuma abin da ake cewa wai mulkin mallaka na Indiya. Kun san daga cikin salon kahirai, Yahudawa da Nasara, idan suka zo su yaƙi musulmai, wannan sun yi aiki da shi sosai a wurin yaƙin mulkin mallaka. Daga cikin salon da suke bi akwai ƙirƙiro sabin aƙidu a shigar da su cikin musulmai don a raba kanunsu, saboda da kanunsu sun rabu za su yi mai, za su yi rauni, yaƙarsu zai yi sauƙi. An fahimci wannan? Ko kuma in ba su ƙirƙiro wata sabuwar aƙida ba, sai su dubi cikin ruɓaɓɓun aƙidun da akwai, sai su ƙarfafar da wata. Sai ga isko suna ba su da'am, suna ba su tallafi da gudunmuwa. To shi wannan Ahmad Khan ɗin da ya zo sai ya ƙirƙiro wata bid'a, shi ne mai sabin sharuɗa ya gindaya ma hadisi, cewa shi a nashi tsari hadisi san ba za a karɓe shi ba sai ya cika ƙa'idodin da shi ɗin ya shinhiɗa. Da haka sai ya zamanto galibin hadisai ya yi inkarinsu, mafi yawansu ya yi inkarinsu. To sai da aka zo a lokacin wannan wanda suke ce ma Abdullahi, wanda aka aihuwa a Jakrala, ƙasar Pakistan. Jakrala, Jakralawi a ƙasar Pakistan. An aihe shi hijira na da miladiya na da shekara 1830. Kaga a ƙarni na 19 kenan na miladiya. To shi kuma ya zo ya ce to hadisai zai karanta. Ya fara karanta hadisai, kawai da ƙarshe ce kai, ya ce duk hadisan ma dukkan su ƙarya ne. Ya yi watsi da hadisan gaba ɗayansu, sai ya assasa wata jama'a, ya kafa wata jama'a wanda ake ce ma ahlu zikri wal Qur'an. Suka ce Qur'ani kadai. An fahimta? To kaga wannan a ƙarni na 19 zuwa ƙarni na 20, jama'a ta farko da aka fara samu da suka yi to suka ce dukkan hadisai ƙarya ne, shine wannan jama'a ta ahlu zikri wal Qur'an. An fahimci wannan? To kaga wannan aƙida ce sabuwa duka a ƙarni na 19. Yanzu ƙarnin Bature wanda yake lissahi na miladiya, a ƙarni nawa muke yanzu? Cikin na 21. An fahimta? Kamar yadda a nan Afirka ta Yamma, asalin wannan aƙidar ta inkarin hadisai gaba ɗayanta, asali Kiristoci da suka bullo da ita. Wannan abu ne sananne wanda daga cikin masu bincike da bayanai game da wannan aƙida, ba mutum guda ba, ba mutum biyu ba, sun tabbatar da wannan tarihi. Daga cikin wanda magana su ta yi yawo game da wannan sosai akwai Profesa Dawudu Ijobi, wannan na Najeriya, wanda yake cewa ya yi addini guda uku ɗin nan: ya yi ɗariƙar Tijjaniya, ya yi Kiristanci, ya yi Musulunci. An san shi aiko? To yake cewa asulin tahiyar Mai Tatsi ne, Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, wanda an yi yaƙin Tatsi ne, kun sani, 1980. 80 zuwa yanzu shekara nawa? Can in kasa 20 nan ga 25, shekara 45 da suka wuce aka yi shi. Shi wannan Mai Tatsinan ya ce asalinsu su biyar ne, Kiristoci suka ɗauke su suka aika su Sudan su je su yi kwata 6 na karatun al'adar musulmai da yanayin zamantakewarsu, da samo wani kaso na ilimin addini na musulunci. Ya ce to da suka dawo su biyar ɗin, uku sai ya zamanto sun musulunta. Kenan su an yi asara su kenan a gurin Kiristoci. Sai suka rage mutum nawa? Biyu. Ya ce ɗaya wanda ake cewa Muhammadu Marwa ɗin nan, ɗayan kuma ana ce mai Ibrahim. Ya ce shi Ibrahim ɗin sai aka halba shi Niger, ya je garin Yamai. Shi kuma Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne sai ya zauna a garin Kano.
Ya ce har ya mutu bai taɓa musulunci ba, Kirista ne, amma da da'awar me? Ƙur'ani kawai. Shi ne abin da muke gayi ɗazu cewa me maƙiya addinin musulunci wani lokaci su da kansu ke ƙirƙiro ɗariƙu cikin musulunci saboda raba kanun musulmai. Ai a abun nan a mi ake cewa a ita Indiya ɗin da muka yi magana, daga cikin ɗariƙun da suka ƙirƙiro akwai ƙadiyaniya, ko ka ce addini sabo mai zaman kanshi da suka ƙirƙiro akwai ƙadiyaniya. Wannan wanda ake cewa ai Ahmadiyya, Mirza Ahmad Ghulam, wanda ya da'awar cewa shi annabi ne, ya ce Allah shi na mishi wahayi kuma da Ingilizanci. An fahimci wannan? Duk wannan saboda raba mai kanun musulmai. To shi ne shi Mai Tatsinan nan a lokacin Sarki Sanusi na wancan na daɗin, Sanusi na farko wancan na daɗin, a lokacin shi ana zaune sai a ga Vatican sun aiko kaya da lamba da komai zuwa garin Kano da sunan shi Mai Tatsine. To shi ne sai abin ya ba sarkin Kano mamaki, ya za a yi a ce Kiristoci sun aiko wa malamin da yake da'awar shi musulunci yake, musuluncin ma wai kuma na ƙwarai, ya za a ce sun aiko mai irin wannan sako? Sai ce a ƙyale shi, amma a zuba ido a ga zai karɓi saƙon ko kuskure ne aka yi aka sa sunan shi. Shi ne da aka zuba ido sai aka da aka ka saƙon ya karɓa. Shi ne sai ya ɗauki sandar shi ya isko shi, ya ce mishi duk abin da za ka yi a daren nan ka bar garin nan. Ya ce idan ka kai gobe duk abin da ya same ka kai ka ja kanka. Shi ne ya gudu ya bar Kano. Sai daga baya da matsalar siyasa ta taso, wani ɗan siyasa ya je ya gan shi, ya haɗa kai da shi, kuma aka samu shi wannan ɗan siyasan ya zama gwamna, shi ne sake ba shi dama ya dawo garin Kano, har aka zo aka yi wannan yaƙin Mai Tatsina. Amma kwata-kwata bai yi musulunci ba. Ɗaya daga cikin malaman Najeriya da yake magana kan wannan matsala yake cewa matsala ce wadda sananna ce, hatta suna da tabbas har manya sun san da ita, sai dai abin da yasa aka danne ta an yi tsoron yaƙi ya ɓarke ne tsakanin musulmai da kiristoci, ko wata fitina babba ta ƙara ɓarkewa. To wannan shine asalin Mai Tatsine. Wannan yau waɗannan da kuke gani su wannan ɗan gungu, Usman ɗan Gungu da sauran yaran shi, akwai wani wanda yake Katsina, ban riƙe sunan shi ba, wanda a kwanakin baya ya hito ya yabi Mai Tatsine cewa mutumin kirki ne kuma an zalunce shi, saboda mai shi ma cewa yake ɗan Ƙur'ani ne zalla shi. An fahimta? Kamar wani malamin su ne da aka kashe musu kenan, wanda daga baya da aka fara magana ba an kasan wanda ya zo ya bi Mai Tatsine, wanda ya dasa irin wannan fitinar a garin Kano, ka hito ka yabe shi, kamar yau ne ka hito ka ce Muhammadu Yusuf mutumin kirki ne, dan Boko Haram, kuma da'awar shi daidai ce. To ai kaga dole zaka sha hankalin mutane, za a fara cewa to wannan wa a sa mai ido, shi ma kada ya zo ya dasa bama bamma. To da ya ga cewa an zabura gare shi, shi da ya zo ya waɗansu maganganun shi wanda ka iya fassara su da maganganun rena hankalin mutane, saboda me? A ɗan kwantar da hankali ƙurar talaba. To waɗannan 'yan ƙalaƙato wanda waɗansu ke ce musu 'yan ƙalaƙato, wanda hakikatan waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa bai kamata a rinka kiransu da wannan suna na ƙalaƙato, saboda mai su asuli na da kun san su ma kun na ƙwara ƙidada ne. Su 'yan ƙalaƙaton ma ɗariƙunsu daban-daban ne. Akwai 'yan tsab, akwai masu 'yan hitila. A da a Yamai duk wanda biyu son za ga da 'yan hitila kake ganin su, suna kyamar kayan bature. Ni na tuna da a waɗansu shekaru da suka wuce, muna 'yan yara, muna ɗan matasa, in muka zo kasuwa mukan gan su tsaye da hitilla suna wa'azi. Akwai hawadith, ababen da suka saba abu wanda har yanzu ina tuna da su. Bari in gaya muku guda biyu cikin su. Na farko, akwai radda muka isko wani cikin su yana wa'azi, Allah na jan baki yana fassara. Gurin nasu sananne ne ga wanda ya san kasuwar Bonkanai. In ka hito daga STM ka gangaro ka zo kasuwar Bonkanai, ga biskan guduran ɗin gehe akwai masallacin Juma'a. To nan gehen masallacin Juma'a kamin a gina shi, Hili ne, laterit ce asuli. To nan suke shinhiɗa duk bayan isha'i, nan suke shinhiɗa yana wa'azi. To ran nan koya aka yi, yana cikin wa'azi sai jama'a suka ta'u. Muka zo muka tsatsaya a kan shi, muna kallon ikon Allah. Ko da ya ga jama'a ta yi yawa, irin jama'a da ba su taɓa taruwa a kan shi ba, sai ya ce ma ma ya ce da Ƙur'anin nan, irin Ƙur'anin nan ne na rubutun hannu wanda ake rubuta takarda ɗaya ɗaya, filla filla, wanda ake tarawa a ɗaure ɗin nan. Sai ya ce ma Allah ya ce haɗa Ƙur'anin nan. Sai Ƙur'ani ko tattar Ƙur'ani sai ya ɗaure, ya ce to mu bar gurin nan. Ya ce tun da kaga jama'a sun taru a yau, ya ce to yau muna kan ɓata kenan. Saboda Allah ya ce kalilan ma tu'minuna, ɗan kaɗan ne ke imani. Wai ya kai jama'a sun taru. To ka dubi wannan shirman da sunan da'awa da wa'azi da sunan musulunci. Yanzu wannan aya ta kalilan ma tu'minuna, kalilan ma me alaƙar ta da wannan abin da ya faru? A fahimta? To hadisa ta biyu wanda ta haifar dariya sama da wannan, shi kuma akwai wani aran ma ana ce mai Salisu. Allah Salis asali dan gidan wannan ne, Malam Sani. Akwai wani dattijo wanda yake da wani masallaci wanda a da ana ce masallacin Masjid Ibn Sina. Shahararren alaran ne wanda dan ƙungiyar Kitabu Sunna ne, ban san yanzu yana ƙungiyar ba ko ya bari. Yana daga cikin manya-manyan alarmomin da aka sani a da, kamin ya daina shahara da shan baki. To yana da wani yaro wanda ake cewa alaran Masalisu. To shi alaran Masalisun nan akwai wani dan agaji shi wanda ake ce ma Yakubu, shi ma dan Kitabu Sunna ne. To lokaci zuwa lokaci zaka isko in su isko yan kalakatan nan suna wannan wazukan nasu, sukan tsaya su tattauna da su. To ran nan tattaunawar ta yi zafi sosai. Da aka zo jama'a sun taru, rigima ta yi rigima. Shi ayaran Masalisu a lokacin yana har da Ƙur'ani, bai gama Suratul An'am ba. Sai aka ja aya cikin Suratul An'am, sai shi alaran Masalisu din sai ya musun aya, ya ce shi bai san da wannan aya Ƙur'ani ba. Sai shi dan ƙalaƙatan ya ce mishi, yanzu kana so ka ce mun yi ƙari a Ƙur'ani kenan? Ya ce ga Ƙur'ani. Sai aka ce to a buɗa. Da aka buɗe Ƙur'ani irin wannan dai da ke gare su wanda ake buɗe na rubutun hannun nan, aka buɗe ayar yanzu ban tuna saboda shekaru sun ja sosai kowace aya ce. Aka buɗe aka karanta ga ayar, sai aka ce eh ga ayar. To sai ce ba zai ci gaba da tattaunawar ba sai shi alaran yadda sun haɗi. Kuna fahimta? Shi kuma alaran ya fahimci tarkwace ya ɗana, yana cewa sun haɗi, to muƙabala ta ƙare. To sai aka yi ta kiki kakakan wannan, kun haɗi, a ba mu haɗi ba, a ba mu haɗi. Ya kai in wani sai ya fara cewa ka kafurta, ka yi inkarin aya Ƙur'ani. Ce a shi bai ce ƙarya ne ba, cewa bai san ta Ƙur'ani ba. To ka san abinka da 'yan agaji na da irin masu zahin nan, kamin ka ce mai shi wancan Yakubu da agaji ta kai maina, sai ya ɗaga malamin shi ɗan ƙalaƙatun, sai ya ɗaga sama, sai ya rabke shi ƙasa. Yana zubewa ƙasa kawai sai ya suma, kawai sai ya ɗauke. To da ya ɗauke, abin da zai baka mamaki shi ne shi aran nan ko da ya ga malam ya suma, kawai sai aka neme shi aka rasa. To can wani sai ya zabura ya samo ruwa sai ya watsa ma shi ɗan ƙara ƙaton. To abin da zaka inda ka ga siffar yadda ya tashi da zaka sha da duk wanda ke gurin kusa ake kyarkyarwa da ya tashi ya kama ƙugu haka yana nishi, yana cewa ina aran ma, yana tambaya ina aran ma, ina aran ma, aran ma babu shi. Saboda a lokacin na gaya muku hanyar asalin talatiriti ne, akwai giryaji wanda suke ce ma ko giryaji bare ne ake ce ko giryaji Mamman Usman, giryaji bare. To asali giryaji na ashe shi alaran man da ya ga ogan nashi ya suma, to nan cikin giryaji din ya gangara saboda bishiyoyi ne haka kawai. To shi ne shi wannan da ya tashi yana kama ƙugu yana wash wash, yana ina aran ma, yana dudduwa bai ga aran ma, ya ce aran ma ina aran ma, ce kar ka da ma annabi Nuhu ma haka akai. To waɗannan yana daga cikin hawadith ɗin da ina tuna su sosai. Yana daga cikin hawadith ɗin da ina tuna su sosai. Da haka ala kulli hal waɗannan aƙidun kaga da harkotun suna ƴan jama'ar da bata kai bata kawo ba, aka ƙyale su suke ta yada da'awarsu har suka kawo matakin da inda suka kawo. Haka wannan Usman ɗan Gungu ɗin, Kusan Usman Dan Gungu asalin shi ƙungiyar Izala yake a da. An fahimta? Duk da ko a lokacin za ka ji su malaman ƙungiyar da suka san shi da yawa sukan ce ko a lokacin damun baya da karatu, sai ya dawo mutum ne mai daɗin baki da abin da ya kama da wannan. To abin da zai tabbatar maka ko a daɗin bai da karatu, wata magana da nan shi da kanshi yana yi, ya ce waɗannan littafan hadisan da ake cewa shi ko a da ba gaban malamai karanta su ba. In ya zo ya buɗe Bukhari ne misali, ko ya buɗe Bulugul Maram misali, ko Riyadus Salihin, littafin hadisi dai, in ya karanta larabcin da ya iya da shi yake fassara hadisin. In ya ga baƙuwar kalma gare sai ya buɗe mu'jam, sai ya buɗe dictionnaire. To kaga wannan ke tabbatar maka cewa bai karatu ba. Dan duk wanda waɗannan littattafan ba zama kai gaban malamai ka koye su ba, to ban ga yadda za a yi ka fahimce su haka kawai a gaban kanka ba. Kuma in ma za ka karanta sharhin, maimakon ka nemi littattafan sharhin hadisi, a kamus na larabci, tsagwaron larabci shi kake buɗa, sai ka ɗauko kalma ka fassara hadisi da ita. Dole aka same shi ta wannan bankaura ne. Daga baya da ya abin da ya yi a ƙungiyar Izala, suka samu matsala da shi, aka kore shi, ya koma gehe. Shi ne daga baya assasa wannan da'awa ta shi ta ainihin gungiya. Sai za ku ke wani lokaci mukan ce musu 'yan gungiya, nisba ga shi wannan Usman Gungu ɗin, ko a ce musu 'yan tatsi ne, nisba ga wancan Muhammadu Marwa mai tatsi ne, ko abin da ya kama da wannan. Amma abin da ya sa na ce muku wasu malamai suna cewa kar a ce musu 'yan Kala Kato, saboda su a da masu wa'azinsu in ka kawo hadisi su ce kawai Kala Kato, kamar Kala Kato, kamar wannan da za a ce, kamar misali Bukhari ya ce haddathana Musaddad, ko ya ce misali haddathana Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi an Malik an Nafi an Ibn Umar. To waɗannan maza su ce kawai katti ne kawai. To kaga suna aiki da kalmar ne a babin sukar hadisi, sai ya zamanto an raɗa musu suna da wannan sukar da suke yi. To sai mu kwana a nan, a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu dora daga inda muka kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.
Mallam, 'yan Ahmadiyyan nan ko suna shigo.